Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Za dai ku ji da yadda alhamdulillah ƙasar Mali da kuma Burkina Faso hatta dai da ƙasar ta Nijar sun samu wasu sabbin makamai domin zaman jiran takwana, duk da dai ƙungiyar ECOWAS har yanzu dai bata ƙara cewa ufan ba, amma dai ta bayyana akan cewa ta riga ta san ranar da za ta kai farmaki, amma sai dai kuma bata bayyana ranar ba. Yayin da kuma dai ƙarshe da ce ta ba wa sojojin, ta ba su kimanin watanni 9 kacal da su maido wa fararen hula da mulkin nasu. Haka zalika kuma dai za ku je da ƙasar ta Nijar har yanzu dai take ƙara samun ci gaba, da kuma yadda ƙarƙashin jagorancin mulkin sojin Janar Abdurrahman Tchiani ake ci gaba da zaƙulo wasu ɗimbin tarin arzikin ƙasar ta Nijar, wanda an jima dama ana sacewa, za mu ci ko kuma mu ce ana cinyewa tare da haɗin gwiwar wasu manyan a ƙasar ta Nijar, ana cinyewa ba tare da al'ummar ƙasar sun san ma suna da wannan arzikin ba, inda ake haɗa baki da ƙasar ta Faransa. Haka kuma zalika dai za ku je da kuma kawuna ya fara rarrabuwa duk da a ƙasar ta Nijar. Sannan kuma dai haka zalika za ku je da rikici ke ci gaba da ƙara tsamari tsakanin Falastinawa da kuma ƙasar Isra'ila. Haka zalika za dai ku je da a Najeriya, a jihar Kano, an dai ɗaura auren zaurawa sama da mutum 1,800 wanda aka ƙarshen jagorancin sabon gwamnan jihar Kano Abba Kabiru Yusuf, wanda ake laƙabi da Abba Gida Gida, yayin da ya yi abin a zo a gani wurin aurar da zaurawa sama da mutum 1,100 a jihar Kano Dabo. Masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan ta tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Ƙasar Nijar dai har yanzu dai tana ci gaba da samun matsin lamba ne dai daga wasu ƙasashen duniya. Haka zalika dai har yanzu dai takunkuman da ƙungiyar ECOWAS suka kaɓa wa ƙasar ta Nijar har yanzu dai ba a janye su ba. Sai dai kuma duk da irin wannan takunkuman da kuma irin matsin lamba da ake yi wa ƙasar ta Nijar jim kaɗan bayan da suka kifar da gwamnatin fararen hula. A wasu ɓangarori ma dai za mu ce hakan ya fara zama a ƙasar ta Nijar alkhairi, saboda wannan juyin mulkin halin da ake ciki da yanzu dai an fara gano wasu ɗumbin alkhairai da kuma wasu tarin arzikoki a cikin ƙasar ta Nijar, wanda dai an jima ana ɗiban arzikin ba tare da al'ummar, tare da haɗin bakin wasu ƙasashe, ba tare da al'ummar ƙasar ta Nijar sun ma san suna da irin wa'innan tarukan arzikin a shimfiɗe a doron ƙasa ba. Kuma haka zalika halin da ake ciki da yanzu dai gwamnatin ƙasar ta Nijar ta binciko irin adadin uranium ɗin da ake ɗibawa a ƙasar tata da kuma wasu ma'adanai kama dai daga zinari. Don halin da ake ciki ma dai yanzu an ƙara ganowa akwai tarin baƙin ƙarfe a jibge a ƙasar ta Nijar, wanda kuma an jima dai ma ba a bayyana hakan ba, wanda ana kwashewa ne ba tare da 'yan ƙasa sun ma san cewa akwai wannan tarin arzikin baƙin ƙarfe a ƙasar ta Nijar ba. An gano dai wannan tarin baƙin ƙarfen ne dai a garin Se da kuma garin Kolo da ke jihar Tillaberi, wanda yawansu ya kai ton biliyan 1.2. Haka zalika dai ƙasar ta Nijar tana ƙara samun wasu muhimman kayan yaƙi, musamman ma dai daga Mali da kuma Burkina Faso. Kuma haka zalika dai su ma 'yan ƙasa a Nijar sun nuna dai tabbas suna fa gagarumin goyon bayan mulkin soji, a inda dai farashin abinci ya fara sauka a ƙasar ta Nijar ba kamar a ƙasar ta Najeriya ba, su da suke ganin cewa ana mulkin dimokuraɗiyya. Haka zalika dai ƙasar ta Faransa har yanzu dai tana ci gaba da Allah wadai da kuma nuna baƙin cikinta da kuma adawa kwartukwar akan wannan kifar da gwamnatin da sojoji suka yi a ƙasar ta Nijar, da kuma yadda al'ummar ƙasar ta Nijar suka tsani ƙasar ta Faransa jim kaɗan dai bayan da aka kifar da gwamnatin fararen hula a ƙasar, wanda dama dai al'umma da dama sun jima suna bayani akan cewa dama tun asali al'ummar ƙasar ta Nijar sun jima da tsanan ƙasar ta Faransa, kawai dai ba yadda za su yi sakamakon ba su samu jagorori waɗanda za su mara musu baya domin su nuna ƙiyayyansu ga ƙasar ta Faransa a fili ba. Sai dai ne yanzu ne suka samu lokaci yasa suka fito suka bayyana irin ƙarara irin ƙiyayyen da ƙasar ta Faransa take musu. Kuma kazalika dubbannin al'umma da dama sun yi Allah wadai da irin yadda ƙasar ta Faransa ta jima tana mulkan su, hatta ma kuɗin ƙasar ta Nijar sai an bugo shi daga ƙasar ta Faransa. Halin da ake ciki dai Nijar su ma sun shirya tsaf domin ganin sun ƙaurace wa sefa kuɗin Faransa, domin Janar Abdurrahman Tchiani sun bayyana akan cewa sun shirya tsaf domin ciyar da ƙasar gaba, kuma kazalika suna so ƙasar ta Nijar ya zama ɗaya tilo, ya zama farin wata shakallo a Afirka baki ɗaya. Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana kan cewa Su da wata ƙasa wadda suka sani a duniya face Nijar, don haka za su iya ba da rayuwarsu kuma kazalika ransu fansa ne ga ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma kawuna dai ya fara rabuwa. Masu sharhi kan lamarin siyasa a yammacin Afirka na nuna fargaba kan yadda alaƙa tsakanin Nijar da manyan ƙasashen duniya ke ƙara taɓarɓarewa. Wannan na zuwa ne lokacin da hukumomin ƙasar suka umarci jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya Louise Aubin ta fice daga ƙasar cikin sa'o'i 72. Wannan mataki da ke ɗauke cikin wata takarda da hukumomin suke aika wa sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres, wadda a ciki suka ce shi ne tare da haɗin bakin ƙasar Faransa suka koro tawagar ministan harkokin wajen Nijar daga taron majalisar karo na 78 da ya gudana a Satumba. Haka kuma sun ce Nijar ta ƙara fuskantar irin wannan ƙasƙanci a wasu tarukan duniya da suka gudana da Nijar da ta so halarta. Wannan mataki na baya-bayan nan da sojojin juyin mulkin Nijar suka fuskanta bayan hukuncin da suka fuskanta daga Amurka, wadda ta bayyana cewa ta gamsu a yanzu an yi juyin mulki a Nijar. Amurka ta sanar da dakatar da mafi yawan tallafin da take baiwa Nijar bayan ta ayyana mamayar da sojoji suka yi a ƙasar a matsayin juyin mulki tare da taƙaita ikonta na ba da agaji ga ƙasar da yammacin Afirka. Nijar ita ce ƙasar da ta fi samun taimakon sojin Amurka a yammacin Afirka, kuma ita ce ƙasa ta biyu mafi girma a yankin Sahel. Akwai sansanin sojin Amurka na sojin sama da ake kira Air Base 201 a Nijar da ke Agadez da ke arewacin ƙasar, sai kuma na Air Base 101 da ke Yamai, babban birnin ƙasar ta Nijar. Wannan ya sa sojojinta suka kai 1,100 a ƙasar ta Nijar. Za ta dakatar da duk wani taimakon da take baiwa Nijar na jin ƙai, ciki har da horar da sojojin ƙasar ta Nijar. Amma za ta ci gaba da amfani da jiragen sa ido kan ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi domin tabbatar da tsaron sojojin Amurka a ƙasar ta Nijar. Akwai kusan dakarun Amurka 1,000 ne a Nijar waɗanda za su ci gaba da zama a ƙasar. Gabanin wannan mataki sai dai ta fara baɓewa da uwar gijiyarta Faransa. Ta kori wakilin Faransa Sylvain Itté tare da neman sojin Faransa su fice daga ƙasar baki ɗaya. Irin wannan taɓarɓarewar dangantakar ta fara ne da ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS, wadda a baya ta ayyana cewa za ta iya ɗaukar matakin soji a kan Nijar, sai dai kuma har yanzu dai bata ɗauki matakin ba. 'Yan Nijar da dama a yanzu haka na bayyana mabambantan ra'ayoyinsu kan wannan taɓarɓarewar alaƙa tsakanin ƙasarsu da ke ƙarƙashin juyin mulki soji da kuma manyan ƙasashen duniya da suka dogara da taimakon su. A yau tafiyar da ake ciki talaka shi ke wahala, kuma yau duk wanda ya san Nijar ya san ta cikin wahala. A yau idan Nijar ta ce ba ta da ruwa da CEDEAO, ba ruwanta da Najeriya, ba ruwanta da Tarayyar Turai da Amurka da kuma Faransa. A ɗauka Faransa ba ta mana komai ba tun lokacin da CEDEAO ta sa mana takunkumai, kowa na ji a jikin shi, kamar yadda wasu dai suka bayyana irin nasu ra'ayoyin, musamman ma dai wanda su ba sa goyon bayan kifar da mulkin fararen hula da aka yi a ƙasar ta Nijar. Wani da yake da ra'ayin korar waɗannan ƙasashen ya ce, ni abin ban mamaki ba saboda Faransa ta fito ta ce ba ta yarda da wannan juyin mulki ba, kuma abin da ya biyo baya kun gan shi. Dama mutanen Nijar ba su son Faransa, suna ta kiranye-kiranye su fice daga ƙasar. Yanzu ga Amurka ta fito ta yi makamanciyar wannan magana, ta ce ba za ta bayar da tallafi ba, ba za ta bayar da horon soji ba, kenan ita ma sojin nata cewa za a yi su tattara su fice daga ƙasar. Kaga akwai Italiya su ma duk suna nan, dukansu wanga mataki da Amurka ta ɗauka shine nasu. Alamu na nuna tafiya za su yi, ina amfanin su yadda Faransa bata da amfani komai, hakan na sauran ƙasashen ba su amfani komai. Kamar yadda wani dai ya bayyana irin nasu ra'ayoyin akan cewa wannan juyin mulkin kamata sojoji su mayar wa fararen hula mulkin su, kuma kazalika sako Bazoum ya ci gaba da mulki a ƙasar ta Nijar. Wasu kuma suna ganin cewa tabbas wannan fa ganganci ne, ba yadda za a ce sojoji su dawo Bazoum mulki, kuma kazalika bai ma kamata a ce a dawo ga mulki ga fararen hula ba. Kamata yi dubannin al'umma sun bayyana kan cewa suna goyon bayan Janar Abdurrahman Tchiani, kuma kazalika suna matuƙar gagarumin jin daɗi da aka kifar da gwamnatin fararen hula, domin hakan shine abin da zai iya ciyar da ƙasar ta Nijar gaba. Masu sauraro dai kuma za mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.